Allah, kuma ba ruwan manzon Allah da hijirarka. In ka samu mata dama don haka ka taho, to shi kenan, baka da komai a wurin Allah. Sai dai da ike Allah maɗaukakin sarki tawwabun ne, rahimun ne, ko kana iya yin hijira saboda duniya, daga baya in ka ji wa'azi ka shiryu, sai ka kyautata niyyarka, kuma sai Allah ya karɓe ka. Ina fata an gane. Al-Imam al-Baghawi ya ce hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, wannan hadisi ne wanda aka haɗu akan ingancin shi. To ina son ku gane, duk sanda Bagawi ya ce muttafaqun ala sihhatihi, a waɗanda yake nufin da ittifaƙin su ne Bukhari da Muslim, sun haɗu akan inganta shi. Don haka cewa da yake muttafaqun ala sihhatihi ba kalma ce da yake cewa duk malamai sun haɗu akan inganta shi ba, tare da cewa ma'anar za ta iya ɗaukan haka, amma ba haka yake nufi ba. Misali, yanzu sai muka yi sallah, sai na ce duk wani ɗalibin makarantar nan ya tsaya ya karɓi abinci. Ni na san suwa nake nufi, ɗalibai nake nufi ƙanana. Kai ma ka fahimci haka, wancan ma ya fahimci haka, kowa ya fahimci haka. Sai wani ƙato sai ya tsaya zai iya shiga layi. Sai muka ce a an ce ɗalibin makarantar nan, zai ce akar maka ni ma kullum na zuwa ɗaukan karatu. Sai a ce a to ba kai ba. Kaga yanzu ni ne zan yi tawalli, ni zan fassara me nake nufi ko. To Bagawi in ya ce muttafaqun, yana nufin kawai Bukhari da Muslim, ba yana nufin kowa da kowa ba. Haka wannan magana take idan Ibn Hajar ya faɗe ta a Bulugul Maram. Idan Ibn Hajar ya ce muttafaqun alaihi, to yana nufin Bukhari da Muslim. Har Ibn Hajar ma ya ce wa qad la azkuru ma'ahuma ghairahuma, ya ce kuma bayan na ce Bukhari da Muslim, to ba zan sake faɗin wani malamin ba. Kuma Ibn Hajar ya faɗi wannan magana sai da ya cika ta tun daga farkon Bulugul Maram har ƙarshe, ba inda ya saba ta. Duk hadisin da ya ce muttafaqun alaihi ko sai ya shiru. Amma in ya ce Bukhari ya rawaito shi, zaka ji ya ce da Abu Dauda ko da Nasa'i ko da Tirmizi. Muslim ya rawaito shi, zaka ji ya iya cewa da Ahmad da kaza. Amma in da ya ce muttafaqun alaihi ko, to shikenan. Malamai ne sun rayu zamanin ba kwamfuta, amma kwakwalansu Allah ya wanke su, suna da tsarki. An fahimta jama'a? Ya ce muttafaqun ala sihhatihi, wannan hadisi an haɗu akan ingancin shi. Wannan kalma haka ake karanta ta, fa'un ɗin fataha ake mata, muttafa, muttafaqun. Kakka ce muttafiqun, muttafiqun, saboda na ji wasu na karatun Riyadu Salihina a gidan rediyo shekaru da jimawa, na ji yana ta cewa muttafiqun, muttafiqun. A'a, muttafaqun, muttafaqun. Wannan ilimi na hadisi jama'a ɗaya ne da ilimin Ƙur'ani, sai ka je an koya maka, sai ka je an koya maka. In ba haka ba da ka fara, hatta kalmar da kuka jinna inkari ɗazu ko a gidan rediyo ne na ji wani na karatun Tirmidhi yana cewa haddathna, haddathna. Ba a cewa haddathna, haddathana ake cewa. Fa'un ɗin fataha ake mata, haddathana. Sai ka je an koya maka, in ba a koya maka ba ba zai yiwu ba. Ba a yi da dabara jama'a. An ce ba a shiga rawa gada a karkace ne ko menene ko? To shine in ka shiga karatu ba tare da an koya maka ba, to ka shiga gada a karkace. Allah ya kiyaye. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Malam ya ce wannan hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun haɗu akan inganta shi. Akhrajahu shaykhani, su manyan malamai ɗin guda biyun ma sun fitar da shi. To duk sanda ya ce shaykhani ko, to yana nufin Bukhari da Muslim. To wannan kalma haka take a wurin malaman hadisi. In dai ana magana hadisi ne aka ce ash-shaykhani, to ana nufin Bukhari da Muslim. In ana magana sahabbai aka ce ash-shaykhani, to ana nufin Abubakar da Umar. Idan ka shiga cikin mazhabar Shafi'iyya ka ji sun ce alaihi mashaykhani, suna nufin al'imamun Rafi'i da al'imamun Nawawi. Ko kun fahimta jama'a? Idan ka tafi Saudiya a yanzu kuma ka ji wani matashi na karatu ya ce maka alaihi shaikhani, yana nufin Bin Baz da Uthaymin. To istilahi ne wanda yake kowa da gwargwadon yadda ya fassara shi. In ka shiga cikin yan Izala ka ji sun ce malam, suna nufin Gumi. Yan dariƙa suka ce malam, suna nufin Ɗahir Bauchi. Yan Shi'a suka ce malam, suna nufin Zakzaky. Wali kullin wujhatun huwa muwalliha. Akhrajahu shaykhani. Ina fata an gane.
Malamai biyu suka fitar da wannan hadisi, Muhammad bin Ismail al-Bukhari, Muhammad dan Ismail al-Bukhari, wa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi, da kuma Muslim dan Hajjaj al-Qushairi, fi sahihaini, a cikin littattafansu guda biyu mafiya inganci guda biyu. An Abdullahi ibn Maslama, daga Abdullahi dan Maslama al-Qa'nabi. Shine asalin, ku ji sunan shi, Abdullahi dan Maslama dan Qa'anab. Sunan kakan shi ne Qa'anab. To dama a Larabci ko nasaba na farawa daga kan kakanka ne. Idan sunan babanka Ahmad, sunanka Muhammad, sunan kakanka Ibrahim, to sai a ce maka misali Muhammad Ahmad Ibrahim misali. To Muhammad Ahmad al-Ibrahimi, daga kaka ne take farawa, kakanka na kai tsaye. Idan sunan kakanka Musa, sai a ce Ibrahim Isa al-Musawi ko al-Musawi, duk daidai ne. Musawi daidai ne, Musawi daidai ne. Ko kun fahimta jama'a? To wannan Abdullahi ibnu Maslama ibnu Qa'anab shine sai ka ji sun ce Abdullahi ibnu Maslama tal-Qa'anabi. Wasu malaman kuma su ƙara Abdullahi ibnu Abdullahi a ko Ibnu Maslama ibnu Qa'anab al-Qa'anabi. Zaka ji in kana yawan karatun Sunan Abi Dauda, zaka rinka ganin haka. Wani lokacin Abu Dauda ma in ya zo kawai sai ce haddathana Qa'anabi, ba Qa'anabi ya ba mu hadisi. Almajirin Imam Malik ne. Imam Malik yana da manyan almajirai ne guda biyu waɗanda sai ka natsu. Ɗaya ɗan Sham ne, ɗaya ɗan Misra ne. Abdullahi ibn Maslama al-Qa'nabi, Abdullahi ibn Maslama at-Tinnisi, dukkansu almajiran Imam Malik ne. Tinnisi mutumin Misra ne, Qa'nabi mutumin Sham ne. Dukkansu kuma almajiran Imam Malik ne, kuma dukkansu malaman Imam Bukhari ne. To don haka wani lokacin Bukhari ya ce maka haddasana Abdullahi ibn Maslama, to wa kenan? Abdullahi ibn Maslama akwai Alqa'nabi, akwai Abdullahi ibn Maslama at-Tinnisi. Amma malamin hadisi sai ce maka wane ne? Ka san me? Sai ce duk inda ka ji Bukhari ya ce akhbarana, to in ya ce akhbarana to Qa'nabi ne, in ko ya ce haddasana to Tinnisi ne. Ba zai yi a koya da ka bane wallahi. In kuwa kai da ka ko haka za mu zauna muna kallon ka, muna ji kana taka kwado. Amma da yake babu kotun malaman hadisi, sai mu ƙyale ka, mi maka Allah ya isa. In shine ka karanta hadisan manzon Allah ba daidai ba, sai maka Allah ya isa. Saboda lokacin da kake yada abin haka za a ɗauka haka yake. Kun san tashifi sharri ne. Wani taɓa tambaye shi, ya sunanka? Sai ya ki faɗa mani, sai shi kanshi ashe kunya faɗin sunan yake. Sai ce Suwairi. Na ce me ita Suwairi? Sai na ce rubuta min, sai na ga ya rubuta Sauri, Sauri ne. Sai ce limamin garinsu ne ya sa mai sunan haka, kuma ya gaya mai gashi shi ya karantar da shi Suwairi. Sai ce sunan shi Safiyanu Suwairi. Sufiyanu Sauri ne, amma an kasa karanta sunan daidai saboda ba a koya a hannun malamai. Suwairi, kai, akwai aiki fa. Allah ya kiyaye. To Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi a cikin littafansu guda biyu mafi inganci. Waɗannan littafan jama'a, bayan Ƙur'ani babu littafin da ya kai su inganci kam. To ta iya yiwuwa wata magana da al'imamul Qadi Abubakar Ibn al-Arabi ya faɗi a cikin littafin Sha'aridatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmidhi, ya ce bayan Ƙur'ani babu littafin da ya kai ingancin Muwatta. Wannan maganar gaskiya ce ya faɗe ta. To me ma'ana wannan magana? Amma wa ya faɗi magana? Ibn al-Arabi ne ma ya faɗi magana? Shafi'i ne ya faɗi magana. Shafi'i ne ya faɗi magana. Imamu Shafi'i, da haka kuyi haƙuri, afon na ce Aridatul Ahwazi. Imamu Shafi'i ya ce babu littafin da ya kai Muwatta inganci bayan Ƙur'ani. To wannan maganar ma'anarta kawai shine saboda lokacin da Shafi'i ya faɗe ta ba a rubuta Bukhari da Muslim ba.
Amma daga baya an rubuta Bukhari da Muslim. Bukhari da Muslim sun yi aikin tacewa, tacewar da Imamu Malik bai yi irinta ba, don dama ba haka ya nufi ya yi ba. A ƙarƙashin wannan, kafin Bukhari da Muslim akwai littattafan hadisi. Daga ciki akwai Musannaf na Abdulrazzaq, akwai Musannaf na Abubakar ibn Abi Shaiba, akwai littattafan al'imamu ibn littattafan wani daga cikin malamai ne, shi ma ainihin San'ani ne, wato shi ma mutumin San'ani, abin nan, ba Ibn Jarir ba, Ibn Juraij. Akwai littattafan Ibn Juraij. To waɗannan littattafan in ka tattara sun, aka ce maka wannan littafi ya fi inganci, sai ka ce Muwatta. To Muwatta ita ce littafi mafi inganci a wannan zamani da aka rubuta ta bayan Alƙur'ani. To daga baya sai Bukhari da Muslim suka zo suka yi aikin tacewa wanda Imamu Malik tun farko bai yi haka a littafin shi ba. Don haka ba a gwada Bukhari da Muslim da Muwatta, ba a gwadawa domin aikin ba iri ɗaya ba ne. Misali, ba a gwada gudun katafila da fijo, amma ana gwada gudun fijo da Toyota. Haka ne? Ba a gwada gudun amalanke da babur, amalanke kura. To ba a gwada Muwatta da Bukhari don ba irinsu ɗaya ba. To amma kafin a rubuta Bukhari da Muslim, to Muwatta ita tafi inganci. Amma rubuta Bukhari da Muslim, to yanzu sai aka fara maganar inganci ta gaskiya. To a cikin su biyu kuma, to mafi inganci shine Sahihul Bukhari. Wannan ita ce maganar da mafi yawancin malamai suke a kai. Amma akwai wasu malamai 'yan kaɗan daga cikin malaman yammacin duniya, su suna ganin cewa Muslim ya fi Bukhari inganci. Sai wani malamin hadisi sai ya ce: tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslimun ladayya wa qalu ayyu dhaini taqaddama, فقلت لقد فاق البخاري صحة وفاق في حسن الصناعة مسلم. Ya ce a gabana ne aka zo ana jayayya wai da Bukhari da Muslim wanne ya fi inganci. Sai na ce a gaskiya bari ku ji raba muku gaddama. In dai ana magana inganci ne, Bukhari ya fi. Amma in ana magana tsara littafi ne da sauƙin karatu da daɗin neman abin da ake nema, to wannan Muslim ya fi. To wannan ita ce raba gaddama ta gaskiya. Malam Abdullahi Gwandu a cikin littafin shi Miftahul Qari ya ce: sahihuhu ba'da al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi al-mu'awwalu, kitabu sayyidil wara wadhabu anhu bima yaquluhu al-kadhabu, sannafahu fil masjidil harami inda maqami maulidil kirami. Wannan littafin ka neme shi, yana nan. Malamin taka kuma sai Allah ya gafarta mishi, ya yi wa littafin sharhi, ya sanya wa sharhin Sirajul Qari fi sharhi Miftahil Qari, Sirajul Qari sharh Miftah Al-Qari. Ma'ana Sahih Bukhari shi yafi inganci bayan ainihin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To malam da yake cewa dukkaninsu sun fitar da hadisin ne daga Malam Abdullahi dan Maslama Alqa'nabi. Wa akhrajahu min wajihin, hakanan kuma suka sake fitar da wannan hadisin min aujuhin. Hakanan Bukhari da Muslim suka sake fitar da wannan hadisi ta wasu fuskoki daban, an Yahya ibn Sa'id al-Ansari, daga Yahya dan Sa'id al-Ansari. Wa kunji, ina fata an gane, wato ta wasu hanyoyin daban din, amma dai daga Yahaya dan Sa'idu al-Ansari. To sai malam ya ce wa Alqamatu ibn Waqqas al-Laythi, shi Alqamatu dan Waqqas al-Laythi ɗin nan ko al-Utwari, dan kabilar Utuwarawa ne, al-Madini, mutumin Madina ne gang daga. To ina so ku kiyaye Almadini, to dan Madina wanda aka haifa a Madina. Almadini Wanda ya je zauna Madina da kasuwanci ko da neman ilimi ko da malanta. Ku yi ƙoƙari ku san haka, saboda ɗalibai suna son su rinka yin shishigi akan abubuwan malaman hadisi. Ina ƙara jaddada mana, malaman hadisi komi nasu a tsare ike. So lokacin da kai ƙoƙarin ka shigo da wani abu, to za a samu matsala. In gaji sun ce Almadini, suna nufin ɗan Madina, an haife shi a Madina. In gaji sun ce Almadi, dal ɗin sun ƙara mata ya a gaba, Almadini, to suna nufin wanda ya zo Madina da zaman karatu ko zaman karantarwa ko kasuwanci ko wata harka daban. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Abin da ake ce maka Alkamatu ɗan Madina ne gam da gam. Mata fi wilayati Abdulmalik ibn Marwan. Ya rasu ainihin a lokacin khalifancin Abdulmalik dan Marwan. Shi kuwa Abdulmalik dan Marwan ya karɓi khalifanci ne bayan rasuwar baban shi Marwanu dan Hakam. Marwanu dan Hakam ya rasu shekarar hijira tana da 65. Ɗan shi sai ya karɓi mulki a wannan shekara. Haka ya ci gaba shi kuma har ya mutu a shekara ta 85. Ya shekara 25 kenan ko? To na 20 daidai, afwan. To a tsakankanin wannan lokacin ne ainihin shi wannan ya ainihin wato ya rasu. To daga cikin bayanan da nake so mana dangane da wannan hadisin, jama'a, wannan hadisin na innamal a'malu bin niyyat, Imamu Malik ya fitar da shi kuma ya ruwaito shi a cikin Muwatta, amma ba Muwatta ku ta Najeriya ba. Muwattar da aka fi karantawa a ƙasashen Malaysia, Indonesia, Afghanistan da sauransu ana kiranta Muwatta Muhammad. Duk wanda yake son ganinta a makarantar nan, tana nan a sama, sai je hau library. Muwatta Muhammad. Almajirin Imamu Abu Hanifa ne. Da Abu Hanifa ya rasu, sai ya tafi ya zauna gaban Imamu Malik, sai ya koyi karatun Muwatta. To sai ya zama ya ruwaito Muwatta a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Imamu Malik. Sakamakon wannan sai zama Muwattar shi ta sha bamban da da yawa daga cikin muwattodi da aka ruwaito. To sai da ta isa can, sai ta shahara da Muwattar Muhammadu. Ina fata an gane, Muwatta Muhammad. Imam Malik ya ruwaito wannan hadisin a cikin wannan Muwattar. Amma in ka duba duk wata Muwatta da riwayar Hadathani ko riwayar Zubairi ko riwayar Yahya ibn Yahya al-Laithi ko al-Andalusi ko duk wata riwaya, ba za ka gani ba. Don haka kar ka je ka duba Muwattar ka kai ɗan Najeriya ka ce baka gani ba, ka ce to Albani ya ce gata a cikin Muwatta. A'a, ba ruwa Muwattar ka kai ɗan Najeriya, riwayar Yahaya ibn Yahaya al-Laithi al-Andalusi ce. Muwattar da ta ruwaito wannan ta Imam Malik ita ce Muwattar Muhammad. Don haka Malam Salim da ya zo ta haƙiƙi da har haɗa riwayoyin Muwatta, sai ya saka wannan hadisi a farko-farkon Muwatta, saboda ta bayyana a cikin riwayar Muhammad, kuma Muhammad almajirin Malik ne. Don haka Imam Malik ya ruwaito kuma ya fitar a cikin littafin shi. Kun san akwai bambanci tsakanin ruwaitowa da fitarwa. Ba duk hadisin da malami ya ruwaito ne yake fitar da shi a littafin shi ba, amma duk hadisin da ya fitar a littafin shi, to ya ruwaito shi. Ma'anar ruwaitowa shine ya ruwaito da isnadi kuma ɗalibai sun karɓa, su ma sun je sun yaɗa, to sai a ce wane ya ruwaito shi. To amma aka ce ya fitar da shi, wato akhrajahu, to ai akhrajahu fi kitabi, amma rawahu ta iya yiwa baya cikin littafin shi. Don haka akwai hadisai da yawa waɗanda za ka ji Imamu Malik ya ruwaito, sai dai sai a ce walam yukharrijhu, sai dai Maliku bai fitar da shi ba saboda baya nan a cikin Muwatta. Amma almajiran Imam Malik sun ba da labari cewa malamin su ya karantar da su. To kun ji wannan kenan. To sa'an nan kuma Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin ainihin abin nan, babu kaifa kana bad'ul wahayi. Ina fata an gane. A cikin babul kitabul imani kuma Imam Bukhari ya sake fitar da wannan hadisi. Wato ina so ne in yi mana isharar da Bagawi ya ce Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisin ta wasu fuskokin ko? To fuskokin ne yanzu nake ta muku ishara. Hakanan al-Imam al-Bukhari da ya zo ya ruwaito wannan hadisi a cikin Kitabul Iman, ku ji ko? Sai yake cewa babu ma ja annal a'mal bin niyya, babin da ke bayani akan hukuncin da ya zo cewa ayyuka da niyya suke tafe. To sai Imam al-Bukhari sai ce wal hisba, Hakanan kuma aiki na tafiya da niyya ne, wal hisba, da kuma yi dan Allah da neman lada a wurin Allah. Sai ce wa fil itq, babul khata'i wan nisyan fil itq wat talaq. Haka Bukhari ya sake fitar da wannan hadisi a cikin babin da ke bayani akan in mutum ya kuskure wajen saki. Kana da mata guda biyu, mata biyu, sai ka rubuta takarda ka saki wance. Kana shigowa gida kawai sai ka ce, "Ungwa, ga takardar ki, na sake ki." Sai ka miƙa wa wadda ba ita ce ka rubuta sakin ba. Imam Bukhari sai kulla babi akan wannan hadisin, ya ce sakin bai yiwu ba. Ita ma kuma waccan fa, sakin bai yiwu gare ta ba. Shine innamal a'malu bin niyyat din. Ai ba kun tuna ɗazu sallah azhar ba? Ka yi sallar magariba da niyyar sallah azhar, aka ce azhar din ba te ba, magariba ba te ba. Haka yanzu matarka ɗaya Maryam, ɗaya Aisha, sai ka rubuta takardar saki zuwa ga Aisha. Kana shan kwana kawai sai ka miƙa Maryam, ka ce, "Ga takardar ki, na sake ki." Sai kuma ka ce, "A'uzu billahi." Sai ta ce, "A ba wani a'uzu billahi dama, a ke baki isa ba." Imam Bukhari ya ce eh, saki bai yi ba. To in aka ce to sai a zo zaman shari'a, a zo a tara malamai, a tara limamai, a kira ita ma ɗaya matar, a zo a zauna. To yanzu wane, wacce kai niyyar saki? Sai ka ce gashi a jikin takardar Aisha ce. Ka ce Aisha kai niyyar saki? Eh. To ai ga Aisha, to ta saku kenan. Sai aka ce ai ban bata ba tukuna. Na kan ka so daga nan ka iya ga aka ce abin da ya zama bala'i, bari ka irja'in shi. I ka iya. Saboda haka dukansu ba su saku ba, domin innamal a'malu din bin niyya. Aikin saki da kai ka saki Maryam amma da niyya Aisha, to Maryamu bata saku ba, Aisha ma bata saku ba, saboda ka saki Maryam ne da aiki ba niyya. Ita kuma Aisha ka sake ta da aiki da niyya ba aiki, saboda haka duka bai ba. Alaikum salam, ina zuwa. Ai ku bari a gama dan duk wannan rumurumu ne ake na hadisin tukuna, ana share fage ne ai. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, kun fahimci wannan? Wato ne muku bayanin wuraren da Imam Bukhari ya ruwaito hadisin ya hujja da shi ne. Haka nan kuma da ya zo babu, ya zo fada'il ashabin nabi, falalar sahabban annabi, ya sake ruwaitowa babu hijratin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi ila Madina. A babin hijira annabi da sahabbai ma sai Bukhari ya sake kawo hadisi. Yanzu wannan hadisi yana ɗauke da bayanin annabi ya yi hijira da shi da sahabbai ko bai ɗauke da shi? Bukhari ya sake kawo hadisin anan. Sannan wa fin nikahi, haka nan kuma ya sake kawo hadisin nan a cikin babin nikahi, cewa wanda duk ya yi ainihin hijira ko ya wani aikin alheri don ya auri wata mace, to dai abin da ya niyya shi kaɗai ne zai samu. Da ya zo babin rantsuwa da bakance alkawari, ya sake kawo wannan hadisi. Ina fata an gane, rantsuwa niyya tana shiga ciki. Ka san me? Idan ka rantse da wata niyya saɓanin abin da ka rantse, kai da ka rantse ko kai ne kake da hukuncin rantsuwar. Amma in alkali ya rantsar da kai da niyya, kai kuma ka karɓi rantsuwar da wata niyya daban ko, to rantsuwar alkali ake karɓe saboda tashi ce take ɗauke da niyyar. Misali, ka ce ka rantse da Allah baka taɓa wa matarka duka ba, sai ce ni wane na rantse da Allah ban taɓa wa matata duka ba. To yanzu kun ga yayi rantsuwa ko? Amma shi a zuciyar shi ya yi rantsuwar da baki ne, amma niyyar shi yana nufin akasin haka ko? Malamai suka ce a tun da rantsar da shi aka yi, to wanda ya rantsar da shi da niyyar wanda ya rantsa ake hukunci. Haka ko kai da abokinka kuke magana, ya faɗa maka magana, sai ce rantse, to yanzu shi ya baka rantsuwa kenan. To yanzu ko da kai ka rantse da wata niyya daban ko, a'a, da niyyar shi ake hukunci. Imam Bukhari ya sake kawo hadisin a wannan babin. Wa fil hiyal, haka nan kuma a babin hila. Babin hila, hila ita ce An hana ka yin kaza, misali Yahudawa an hana su yin su ranar Asabar, sai suka tafi ranar Asabar, sai suka haƙa rami a gefen kogi, sai suka ɗibi kifi suka zuba a cikin rami. Magariba na yi, to ranar Asabar ta shiga kenan, daren Lahadi ya shigo. Sai suka ɗibo kifi suka taho gida suna suya. Kasan kifi dole ana jin ƙanshin shi a makwabta. Makwabta suka zo, "A wane na kuka sami kifi ne? Garin na ana wuyar kifi." Suka ce, "A ai mu hila muka yi, dabara muka yi. Tunda Allah ya ce kada a yi su ranar Asabar, shine muka je gefen kogi muka haƙa rami, shine muka kwashi kifi muka zuba, sai muka jira rana ta faɗi. Rana na faɗuwa sai muka kwaso." A iye shegewa ne kai, ashe a to ai mu maka. Sai malamai da annabawa suka fara wa'azi, "Ku daina." Suka ce, "A'a, Allah ya hana su ranar Asabar ne, amma mu ai Lahadi muke kamowa." Ka ce wannan hila ce. To yanzu kun fahimci hila shine a haramta maka wani abu, sai ka bi wata hanya sai ka halatta ta dabara. Ko kun fahimta jama'a? Wannan haramun ce. Kamar irin abin da ake, mutum ya saki matar shi, ya sake saki, ya an saki uku, yana so sai a je a auren kashe wuta da ake cewa. To wane, eh, ka je ka aure ta, ga atamfofi, ga kaza, ga kaza, amma kaka sadu da ita, kaza kaza, duk ayi. To yanzu wannan yana daga cikin hila. Ko kun fahimta? To Imam Bukhari ya sake ruwaito wannan hadisi a cikin babul hila, ya hujja da shi. Shine in kai hila ana duban niyyarka. Wane ne ya hana ka? Mecece niyyar shi? An hana ka yin sura na Asabar, eh, ka je ka kama kifi ranar Asabar, amma ka ɗan yi wani waske. A'a, da niyyar wanda ya hana ka za a hukunta ka. Na haka da aka yi musu wa'azi su daina, suka ƙi, sai Allah ya hallaka su. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi a nan, Muslim ya ruwaito shi a cikin babul imarat, babin sarauta da shugabanci, innamal a'malu bin niyya. Sannan Abu Dauda ya ruwaito shi a babin saki, Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin falalolin jihadi da bayani akan wanda ya yaƙi don ya samu duniya. Kun ga alaƙar ko? Imamu Ibnu Majah kuma a cikin kitabu zuhud. Me Imamu Ibnu Majah yake nufi da ruwaito shi anan? Shine kana yawo da koren wando da jar taguwa da yalan rawani da carbidi ya yi tsatsa, saboda ka ce kai mai tsoron Allah ne, amma zuciyarka shegen duniya ne kai. To Ibnu Majah ya ce a innamal a'malu bin niyya, wannan aikin naka babu niyya mai kyau ko? To kawai kai dan iska ne, ba zuhudu kake. Ko kun fahimta? Innamal a'malu bin niyya. Saboda haka zuhudu ba shine ka zauna kunkunniya tana zubo maka ba, kana tafiya rigarka ta yi sufurin faci guda 13 a jikin wandonka, ba shine zuhudu ba. A'a, zuhudu a zuci ne. Ta iya ka sa riga mai tsada, amma akwai zuhudu, akwai gudun abin da Allah ya saba, akwai taka tsantsan, to shi ake kira zuhudu. To Ibn Majah anan ne ya ruwaito wannan ainihin hadisi. Al-Imam Nasa'i da ya tashi ruwaito shi, sai ruwaito shi a babin niyya wajen alwala. Alwala ma sai da niyya. Ina fatan mun gane. Ya muke da lokaci? To shikenan, bari mu saurara anan, za mu tattauna wata matsala ne. Wannan hadisin jama'a yana ɗaya daga cikin hadisai guda uku ko hadisai guda huɗu da malamai suka ce gaba ɗayan addinin Musulunci baya yiwuwa, addini ba zai yiwu ba da ba waɗannan hadisan. To wannan hadisi yana ɗaya daga ciki. Don haka ku yi haƙuri, yanzu mun tattauna Imamul Bagawi ya bi sunna ne ta malamai. Daga cikin malamai za mu zo mu karanta, za ku ji akwai malaman da suka ce ni na so a ce duk wanda zai rubuta wani littafi to ya fara da hadisin innamal a'malu bin niyyat. Shine al-Imam al-Baghawi ya ɗauki wannan wasiya ya aiki da ita anan. Saboda haka an zo karatu na gaba za a ɗan tattauna abubuwa waɗanda suke da alaƙa da niyya da kuma maganganun da malamai suka yi akan wannan hadisi insha Allahu ta'ala. Jama'ar musulmi, karatu ya kankama, kar ka sake an fara da kai ya zama ba a ci gaba da kai ba ko ba a ƙarasa da kai ba ko makamantan haka. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. A nan ne inda za mu saurara insha Allahu ta'ala. Na malam, wa yake magana? Na malam.
Wani mutumin da ya saki mace Ya rubuta a takarda bai bata ba.
Na.
Malam, waɗannan matsalolin ku yi haƙuri. Dukkan matsalolin fiƙihu da na kawo a nan ba zai yi mu tattauna su a nan ba, don sai zama karatun ba hikima. Ku yi haƙuri, dukkan matsalolin nan misali ne muku. Za mu zo za a ji karatuttukansu a cikin littafin nan insha Allah. Tunda dai ba matsala ce ta faru ba, to bari kawai. Ta faru ta wuce, tuni malaman wurin sun yi mata fatawa. In muka zo ka ji menene za a tattauna, to a lokacin sai a buɗe ƙofar abin nan. Amma ba haka ba, to gaskiya saboda Allah za mu shiga cikin abubuwa masu abin nan. Wai mutum zai iya wa kanshi laƙabi da kakan shi na biyu? Zai iya yi. Ai dama ka'idar Larabci ce wancan, ba hadisi ba ne. Idan sunan kakanka na 10 ma Ahmad, in aka zo za ka iya cewa kai ne wane wane al-Ahmadi, ce kakanka ne na 10, babu laifi. Amma ana faɗin ƙa'ida ta Arabiya, in ka ji ana cewa wane al-Musawi, in dai ba nisba ce wadda ta mamaye su ba, kamar me? Kamar Az-Zuhairi, Az-Zuhairi, Al-Ash'ari, nasaba ce ta kakanninsu can. To amma in ba haka ba, kai in daga kanka za ka fara nasaba, abin da ake ce maka a ƙa'idar Larabci daga sunan wanda ya haifi mahaifinka ne ake yi. Al-Imam Al-Hariri shi wannan bayani a cikin sharhin shi da yawa Mulha da kanshi. Allah ya taimaka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yadda ka yi magana a zan cewa wannan lafazin na ainihin wato Kushmihani ne.
Na'am.
Wannan lafazin da aka karanta.
Na'am.
Na wanda baka yi kawo cewa na Imam Kushmihani ne.
Na'am.
Wannan sabbi ya faru ne ko kuma ne?
Ban ji ba.
Da ya ce wa inna ma li kulli imrin ma nawa.
Eh.
A cikin littafin ba li kulli a ciki. Wa inna ma limri'in.
A to ai wannan ni ne na yi tuntuban harshe ko? Eh, wa inna ma limri'in. Ni ne kawai ne kuskure saboda yadda muka haddace hadisin da riwayar Bukhari. Na ce wa inna ma li kulli mri'in. A'a, yadda kuka je shi a littafin haka yake, innamal a'malu bin niyya wa inna ma limri'in ma nawa. Ina fata an gane, amma dai akwai kullu din muƙaddara a wurin. Amma dai a wannan riwayar ya zo wa inna ma limri'in ma nawa. Haka yake kuma haka ne daidai, ni ne kuskuren karantawa. Na'am.
Malam, inda ya ce haza hadisin muttafaqun ala sihhati. Da bai kawo akhrajahu shaykhani.
Na'am.
Iyakan nan wurin yana nuna cewa kenan ba lalle ne magana ta nuna sun fitar da shi ba a bisa bayanin da kai da.
A'a, ai tunda a cikin muƙaddima ya riga ya ishara waɗannan abubuwa, malamai sun fassara, shikenan duk inda ya ce muttafaqun alaihi ko muttafaqun ala sihhatihi, kawai ma'anar shi Bukhari da Muslim, ko da bai ƙara wata magana. Malamai ko dai malami ya faɗi ƙa'ida ya fassara, ko ya faɗi ƙa'ida ya yi shiru malamai su fassara. Shi yasa nake gaya mana su littattafan koyan karatunsu ake. Yanzu ka kaddara da ka sai Sharhu Sunna ka zauna a gida ka yi nazarinta, mai yiwa wasu abubuwa da ka ji da yawa yau da baka ji ba. Haka ne? To haka ake, kai kuma yanzu kana koyo ko? To kai ma kuma haka zaka koya wani, shi ma haka. To in aka tafi da ilimi a haka ko, sai ga ba rikici. To amma kai yanzu ka zo ka zauna awa 2 an koya maka, wani kuma ba a koya mishi ba, sai ya buɗe sai ya faɗi kaza, sai ka ce ba haka ba ne, sai ya ce a to abin da ka faɗa ina yake a nan? Sai a ce a'a, ai ko Ƙur'ani in ana karanta shi ana fassarawa, abubuwan da ake fitowa na fassara ai ba sa nan a rubuce, malamai ne suke bayyanawa. Kenan littafi kaɗai yana taimakawa ne a karantar, amma littafi baya karantawa. Haka suka ce. Yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi akha fahamin li idrakil fuhumi. Yace wawa yana tsammanin littattafai shiryawa suke. Yace wallahi littattafai a cikinsu akwai abubuwan da masu kaifin fahimta ma ba sa iya fahimtar su. Li idraki fuhumi, ma'ana masu kaifin fahimta ma ba sa iya riskarsu, ba sa iya fahimta. Yanzu kamar littafin Alkitab na Al'imamu Sibawaihi. Al'imamu Sibawaihi, tsarki ya tabbata ga Allah.
Wannan da zamanin annabawa ne ya rayu, sai a ce annabi ne shi a nahau Allah ya aiko. Yaro ne ɗan shekara 33, jama'a, amma a zamanin shi kaf ba samu wanda ya iya nahawun shi ba. Saboda haka manyan malamai ake zargin masu suka sa mai guba ya ci ya mutu. Saboda duk inda aka je sai sun gama nahawunsu kaf, in ya zo sai watsa-watsa da su. To wannan littafin nashi Alkitab, ku ji, shekarar shi 33 kaf a duniya fa, guba ya ci ya mutu. Zamakhshari yake cewa: "Ala sallal ilahu salata sidiqin ala Amr ibn Uthman ibn Qambar, fa inna kitabahu lam yughni anhu banu qalamin wala abna'u minbar." Yace Allah ya daɗin tsira da aminci ala Amr ibn Uthman ibn Qambar. Sunan Sibawaihi kenan, Amr dan Usmanu dan Kambar. Kuma ka san wani abin mamaki? Ba Balarabe ba ne. Gobe za ka ji zan kawo kaɗan daga tarihin shi saboda wata alaƙa a cikin isnadin nan akan Sibawaihi, Rawiya, Buwai. Za ka ji malaman hadisi ba sa faɗin wai. Don haka malaman hadisi ba sa cewa Ishaqa ɗan Rawiya, sai dai ba su ce Ishaqa ɗan Rahawaihi, sai dai su ce Ishaqa ɗan Rawiya. Gobe za ka ji irin wannan. To in na zo a nan zan ɗan tsaya in ka tarihin Sibawaihi. Sibawaihi ba Balarabe ba ne, ba Farisi ne, Farisi ne. Koya yana da yare, amma ya koyi nahau, ya zo ya ƙure waɗanda ake ganin su Larabawa irin su Kisa'i da makamantansu, har sai da ya rinka sa musu hawan jini da ciwon zuciya. Shine aka ce dai ƙarshe suka je suka zuba mishi guba ya ci ya mutu yana shekara 30. Shine sai Zamakhshari yake cewa: "Fa inna kitabahu lam yughni anhu." Ba wanda ya fi ƙarfin littafin Sibawaihi. Shi littafin bai da suna, sunan shi kenan Alkitab, the book, sunan shi kenan Alkitab. Sai ce ba wanda ya fi ƙarfin littafin banu kalamin, yara masu rubutu da karatu, wala abna'u mimbar, haka malamai manya da suke huduban mimbari da ka, sai duk ba su fi ƙarfin littafin ba. To ya rage, wallahi littafin ko har yau akwai wurin da manyan malamai masana na luga in sun karanta ko, wallahi sai dai su ce a wuce. Na ɗaya, ba za su iya fassara ba, ba za su iya bayyanawa ba. To in aka ce malam ka ce kuskure ne, wallahi sai ya ji tsoro, saboda tsiron Sibawaihi din. Sibawaihi ya firgita kowa, gawar zaki. Ya mutu fa, amma har yanzu in aka karanta abu a littafin shi, in aka ga ba a fahimta ba, wallahi inda wani ne da aka rena sai a ce kuskure ne. Amma in Sibawaihi ne sai mutum ya ce a ban fahimta ba. Karmakalla, ba ka ganin kuskure ne? Sai ya ce ni dai ban fahimta ba. Tsoron kai ka ce Sibawaihi ya yi kuskure, ba fa baya kuskuren ba ne, amma faɗi, kawo dalili.
Da gaske ne maganar da wasu malamai ke bayani game da shi Sibawaihi? Yana da malami Khalil. Wai sai zama yadda da ilimin shi riƙa haɓaka, har sai zama ɗalibai 'yan uwan shi sai suna irin ɗaukar karatu a wurin shi har sai ɗaliban gaba suka tare wurin shi, suka rabu da malamin shi. Da dai tafiya ta kai tafiya, shi kan shi Khalil sai ya dawo makarantar shi Sibawaihi. To da abin ya ƙara haɓaka, sai abin yana damun shi, amma sai ya je aikin haji, ya sha ruwan Zamzam, ya ce Allah ya bashi wani ilimi wanda bai ba Sibawaihi ba. To da ya dawo gida, yana zaune a ƙofar gida, sai ya ga raƙumi ya zo wucewa. Sai kawai ya riƙa karanta tafiyar raƙumin. Duk wata dabba in ya gani, kamar misali fa'ulun, mafa'il, fa'ulun ko mafa'altun, mafa'altun, fa'ulun. To sai ya zauna sai ya rubutu akan ilmul arud. Ya magana wannan magana?
Ban san gaskiyar kissar ba, ban san gaskiyarta ba, domin wani abu tattare da malamai na nahau da sauran kissoshi da kake ji a wurin 'yan lugal Arabiya da 'yan fiqihu, ba a kawo abubuwan da isnadi. To wani abun in ka ji shi zaka iya ɗorarwa, saboda zaka ga bai saba wata ka'ida ta ba da labari ba, amma wani abun sai ka bincika. Sai dai kamar yadda na ce, tun da na ce zan ɗan taɓo muku tarihin Sibawaihi kaɗan a gobe insha Allahu ta'ala, Me wannan zai bani damar in ainihin wato abin nan in ɗan tattauna dangane da in binciki tarihin nashi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Babban abu dai da nake jan hankalinmu shine muhimmancin koyon harshen Larabci yana da alaƙa da irin waɗannan karatuttuka. Haka muhimmancin koyon karatun Larabci yana da alaƙa da tafsirin Alƙur'ani. Ina fata an gane. To abin da yasa nake jaddada wannan, saboda na san an ɗan yi taƙa'usi, an ɗan yi baya-baya. Galibi Larabci zaka ji ba a muƙabala a cikin shi. To amma galibi abubuwa na fiƙihu da na tauhidi da aƙida an fi muƙabala a ciki, to sai ga mutane sun fi ba da muhimmanci. To amma kuma wannan sharri ne. To sai dai kuma kar ku manta maganganun da ne muku cewa in za a koyi harshen Larabci din, a koya gwargwadon buƙata, sannan kuma a koya wanda ya dace da sunna. Domin shi kanshi Larabci din akwai bidi'o'i da suka shigo cikin shi waɗanda suna da alaƙa da kyakkyawa ko gurɓatacciyar fahimta ta ainihin wato sunna ɗin. A hankali za mu ci gaba da bayanin waɗannan abubuwan insha Allahu ta'ala. Amma malam, kai asali wannan kissa jin ta kai ko karanto ta kai?
Ba, wata a Gamboru Ngala ne da muka je Arabic Village.
Shi ne dai ji kai ko kuwa?
Ji a gaya mana aka.
Shi kenan, to insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne da ya daidai da daren 10 ga watan Safar, hijira na da shekara 1435, daidai da 12 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine kasad na 10 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar Alhafiz Muhyi Sunna Abu Muhammad Al-Husain ibn Mas'ud Al-Farra Al-Baghawi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan ba a manta ba, mun karanta hadisin farko wanda Al-Imam Al-Baghawi ya kawo shi don ya yi sharar fage dangane da wasiyyar malaman farko suka yi akan cewa shi wannan hadisi, hadisin innamal a'malu bin niyya, hadisi ne da an so duk malamin da zai fara rubuta littafi ya fara rubutawa da shi. Don haka Al-Imam Al-Baghawi ba tare da ya ƙulla babi ba, sai ya ainihin kawo shi wannan hadisin saboda bin wannan magana wadda a yau za ka ji wanda ya yi ta daga cikin malaman farko insha Allah. Akwai tsokaci guda biyu dangane da tuntuɓan harshe guda biyu da na yi. Na farko shine daidai inda na zo zan karanta hadisin da riwayar Bagawi, wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, shine riwayar Bagawi. Jiya na yi tuntuɓan harshe sai na ce wa inna ko innamal a'malu bin niyyati wa innama li kulli imri'in ma nawa. A'a, wa innama limri'in ne, wa innama limri'in ma nawa. Haka riwayar ainihin Bagawi take. Ina fata an gane. Tuntuɓan harshe na biyu da na zo ina magana Yahaya ibnu Sa'id. Yahaya ɗan Sa'idu al-Ansari ne kamar yadda ya zo a cikin littafin, amma na rinka kuskure ina cewa al-Qattan. Yahaya ɗan Sa'idu al-Qattan daban, yana daga cikin tabaka ta tara ta malaman hadisi. Wannan kuma Yahaya ɗan Sa'idu al-Ansari yana daga cikin tabaka ta biyar ta malaman hadisi. Tuntuɓan harshe ne nai. Domin karanta wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa innamal a'malu binniyya wa innama limri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk ayyuka da niyyarsu suke tafe, kuma kowane mutum zai samu, ko kuma mutum kaɗai yana samun gwargwadon niyyar da ya yi ne. Gwargwadon niyyarka shine gwargwadon abin da za ka samu na aikin da ka yi. Don haka Annabi ya ce wanda duk hijirar shi ta kasance ilallahi wa ila rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa ila rasulihi. Wanda duk yayi hijira ya tafi zuwa ga Allah kuma ya tafi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Hijirar shi ta tabbata kamar yadda ya yi ta zuwa ga Allah kuma zuwa ga manzan Allah ɗin. Ku kiyaye, akwai bambanci tsakanin hijira dan Allah dan manzan Allah. Ba haka ake magana a wannan hadisin ba. Kalmar ta yi ta'addi ne da ila, wanda ya hijira ya tafi zuwa ga Allah. To menene zuwa ga Allah? Shine inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da yin hijira a wannan lokaci, shine Madina. To wane ne wakilin Allah a wannan wuri a matsayin khalifa musulmi? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wanda da ya hijira ya tafi ga Allah, kamar yadda Annabi Lut alaihi salatu wassalam, Qur'ani ya ba mu labari, yana cewa inni muhajirun ila rabbi, zan yi hijira in tafi zuwa ga Ubangiji na. Sai kuma aka ga ya tafi ƙasar Filistin. Daga wannan gari nashi da yake sai ya tafi Filistin. Sai aka gane kenan ya tafi iya inda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi. To wannan hadisi, na san wannan kalma wasu suna amfani da ita cewa to gashi nan an ce wa man kana faman kana hijratuhu ila Allah wa ila rasulihi, wanda ya hijira dan Allah da manzan Allah. Akwai bambanci tsakanin dan Allah da manzan Allah da kuma zuwa ga Allah da kuma zuwa ga manzan Allah. Don haka hadisin ba ya zo yana magana wanda ya hijira dan Allah, a wanda ya hijira ya tafi ga Allah, ya tafi ga manzan Allah, to hijirar shi ta tabbata ɗin nan da ya tafi ga Allah, ya tafi ga manzan Allah, kamar yadda ya tafi ɗin nan, to Allah ya karɓe ta a haka. Wa man kanat hijratuhu ila duniya yusibuha, wanda ya hijira ya tafi zuwa ga duniya domin ya sami ita duniya din, aw imra'atin yatazawwajuha, ko kuma yayi hijira zuwa ga wata mace don ya aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, to hijirar shi dai ta tabbata zuwa ga duk abin da ya hijirar zuwa gare shi. Mun ji ainihin wato inda al-Imam al-Baghawi ya tattauna mana kaɗan daga wasu matsaloli na wannan hadisi. Manyan malamai da suka yi ta haƙiƙin wannan taba'a da take hannuna, taba'ar Zuhair Shawish da shi da Malam Sha'ib al-Arnaut, a ƙasa suka ɗanyi wani ta'aliki cewa wattafaqal muslimuna ala izami mawqi'i hadha al-hadith. Musulmi sun haɗu akan girman darajar wannan hadisi, wa kasarati fawaidihi wa sihhatihi, da kuma yawan fa'idoji da yawan ingancin wannan hadisi. Ma'ana musulmi sun yarda wannan hadisi yana da fa'idoji, yana da kuma inganci, ya tabbata. Qala Abdurrahman ibn Mahdi, al-Imam Abdurrahman ibn Mahdi wa ghairuhu, da shi da wani shi suka ce yanbaghi li kulli musannifin, yanbaghi liman sannafa kitaban an yabda'a fihi bi hadha al-hadith. Ya kamata ga duk wanda zai fara rubuta littafi ya fara da wannan ainihin hadisi. Jama'a kuna ji? Tambihan littalibi ala tashihin niyya, domin ka faɗakar kai da zaka rubuta littafi ka fara da wannan dan ka faɗakar da ɗalibi game da me? Game da inganta niyya. Yanzu Bagawi ya fara da wannan hadisi. An fahimta jama'a? Al-Imam Nawawi ya fara da wannan hadisi domin a faɗakar da kai mai neman ilimi akan cewa ka nemi iliminka saboda Allah, ka tsarkake zuciyarka, ka sa farar zuciya, ka miƙa buƙatunka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fata an gane. Wa qala al-huffaz, manyan malamai masana mahaddata suka ce lam yurwa hadha al-hadith an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama illa min riwayati Umar ibn al-Khattab. Wannan hadisin ba a ruwaito shi daga manzon Allah ba sai ta hanyar Umaru dan Khattab. Ita kadai ce hanyar da ta inganta. Ku kiyaye wannan kalmar. Akwai hanyoyi, in ka je ka karanta Ibn Rajab a sharhin Arba'una Hadith, Jami'ul Ulumi wal Hikam, akwai hanyoyi da aka ruwaito wannan hadisi daga Annabi, amma ba wadda ta tabbata sai daga Umar. Wala an Umar illa min riwayati Alqamata ibn Waqqas. Sannan babu wata hanya da ta tabbata daga Umar sai daga sahabi Alqamatu dan Waqqas. In ba ku manta ba, tabi'i, in ba ku manta ba, jiya mun karanta wata magana da Bagawi ya kawo ta cewa Alqamatu dan Waqqas al-Laithi ya rasu a lokacin halifancin Abdulmalik dan Marwan. Kun tuna jama'a? Na kawo mana cewa shi Abdulmalik ya yi sarauta ne daga shekara ta 65 zuwa shekara ta 85. A wannan lokacin ne. Hakikanin al'amari, na yi iyakacin bincike don in gane to a wannan tsakanin shekaru 20 ɗin a wacce shekarar ya rasu.
Amma har manyan malamai da ke bibiyar waƙa'i, abubuwan da suka faru daki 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 daki, irin su al'imamu Ibnu Kathirin a cikin Albidaya wa Nihaya, da irin su al'imamu Ibn al-Athir a cikin littafin Alkamil fi Tarikh, duk inda suka zo ba su ƙayyade cewa lokaci kaza ba. Har Imamu Zahabi a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala, kawai dai abin da ake cewa ya rasu a lokacin sarautar Sarki Abdulmalik, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, shikenan. To wannan hadisi ta hanyar Umar kaɗai aka ruwaito shi cikin sahabbai. Cikin tabi'ai kuma ba a ruwaito shi ba sai ta hanyar Alqamatu dan Waqqas. Wala an Alqamata illa min riwayati Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi. Sannan ba wata riwaya da ta tabbata daga Alqamatu sai riwayar Malam Ibrahim, Malam Muhammad dan Ibrahim at-Taimi. Wala an Muhammadin, ku ji fa da kyau, babu wata hanya da ta tabbata daga Muhammad illa min riwayati Yahya ibn Sa'id al-Ansari, sai riwayar Yahya dan Sa'idu al-Ansari. To ka san me ake so a gaya maka anan? Ana so a gaya maka cewa tun daga kan Umar har zuwa kan Yahaya dan Sa'idu al-Ansari, mutum ɗai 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 su suka ruwaito shi a kowace tabaka ta isnadi. To kenan hadisin ya tabbata garibi. To me ake nufi da garibi? Shine hadisi mai hanya ɗaya. Me ake nufi da garibi? Shine hadisi mai hanya ɗaya. Amma Tirmidhi da shi da wasu malamai mutaakhiruna, su in suka ce garibi suka yi shiru, to suna nufin da'ifi. Tirmidhi da kanshi shi ya faɗi haka a cikin littafin shi Sunan Tirmidhi, a cikin wani ƙaramin littafi nashi da ya saka a can ƙarshen Sunan Tirmidhi mai suna Ilalu Tirmidhi. Duk inda Tirmidhi ya ce maka haza hadithun gharibun sai shiru, to yana nufin da'ifun. Haka Al'allamatu Zaila'i a cikin Nasbur Raya, haka nan Ibnul Mulaqqin a cikin littafin shi Albadrul Munir, haka nan Al'allamatul Albani a cikin littafin shi Irwa'ul Ghalil. Waɗannan malaman, alimtu zalika bil istiqra, illa anna Tirmidhi ya sarraha bi hadhihi alqa'ida. Tirmidhi shi ya ce in har ya ce gharibun ya shiru, to yana nufin da'ifun. Amma Albani, Ibn al-Mulaqqin, Zaila'i, waɗannan binciken karatun littattafansu ne da nake yawan yi na gane duk lokacin da waninsu ya kawo ya ce haza hadithun gharibun ya shiru, to abin da suke nufi kenan. Albani a cikin Irwa'ul Ghalil, Al'allamatu Zaila'i a cikin Nasbur Raya, Al'imamu Ibn al-Mulaqqin a cikin littafin shi Albadrul Munir. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. To amma in ka ji Tirmidhi ya ce haza hadithun gharibun la na'rifuhu illa min riwayati fulan ibn fulan, fayani bil gharabati huna al hadith al marwi an tariqin wahidin. Yana nufin hadisin da aka ruwaito a nan ta hanya ɗaya, saboda da ya ce wannan hadisin garibi ne, sai ce ba mu san shi ba sai ta hanyar wane, to yana nufin hadisin ya zo ta hanya ɗaya ne. Amma in ya ce haza hadisun gharibun kawai ya shiru, to shi kenan yana nufin hadisin nan da'ifi ne. Amma ya ce maka haza hadisun hasanun sahihun gharibun, Haza hadisun hasanun gharibun, to yana nufin wannan hadisi mai kyau ne, yana da hanya ɗaya. Haza hadisun sahihun gharibun, wannan hadisin ingantacce ne, yana da hanya ɗaya. To amma kuma ya ce maka haza hadisun hasanun sahihun gharibun, ya haɗa kalmomin uku ko, to a nan ɗayan abu biyu ne ya same shi. Ko dai, afwan, abinan abin da yake nufi, yana nufin wannan hadisin ko dai hanyar shi sahihiya ce ko kuma hasan ce, amma dai guda ɗaya ce. Hasanun sahihun gharibun, ai ma'ana hasanun au sahihun lakinnahu gharibun ala ayyati hal. Ma'ana ko ta wani hali, in ma sahihi ne hanya ɗaya ce, in ma da'ifi ne hanya ɗaya ce, in ma hasan ne hanya ɗaya ce, in ma sahihi ne hanya ɗaya ce. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka jama'a kun ji, shine sai malam yake cewa wa an Yahaya intashara, daga kan Yahaya ne sai wannan hadisi ya yadu. Farawahu jam'un min al-a'imma, aka samu limamai da yawa sun ruwaito shi. Fa huwa gharibun fi awwalihi, dan haka hadisin a farkon shi garibi ne.
An fahimta jama'a? Amma mashhurun fi akhirih, a ƙarshen shi kuma fa mashhuri ne. To yanzu aka ce kai ka yi ta haƙiƙi, me gaskiya hukunci game da hadisin, me za ka ce kenan? Sai ka ce garibi ne. Ko kun fahimta jama'a? Mutum ne a wata takarda ya ci 70, a wata takarda ya ci 5, a wata takarda ya ci 3, a wata takarda ya ci 2, duka ya zama sauran takardun shi guda takwas, duk abin da ya ci bai kai 10 ba. To amma an samu guda ɗaya kuma ya ci 90. Yanzu kai da kai taɓa yin makaranta, a ƙa'idar fitar da aggregate, lissafin masu jarabawa da GP da wane ne, wannan da wani irin digiri zai fita? Ya faɗi. Waccan 90 ɗin ba ta ɗaga shi a komai ba. Ko kun fahimta? Shine idan hadisi ya taso tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa kan sahabi, ya zama sahabi ƙwaya ɗaya ne, amma tabi'ai aka samu biyar, tabi'u tabi'i na shida, tabi'u atba, shikenan sai ka ce hadisin ya zama mashhuri ko mustafidi a haka ko? Amma sai a ce maka a'a, a can kan sahabi sahabi ɗaya ne, don haka ya karye, yana nan a garibi. Ina fata an gane. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Kitabul Imani. Al-Imam al-Baghawi ya ce matattara dangane da imani. A ƙarƙashin wannan kitab, al-Imam al-Baghawi zai kawo mana ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma bayanin malaman farko dangane da me ake nufi da imani, menene karkasuwar rassa na imani, me da menene imani ke bayyanuwa a cikinsu. Ma'ana, akwai imani a magana, akwai imani a aiki, akwai imani a ƙudurin zuci. To duk dai wannan babi zai fayyace mana. Bari yi amfani da wannan damar, ya kai da kake kallo da saurare, in kana nan ranar da mai muƙaddimar karatun Sahihul Bukhari, to in tuna maka, in kuma baka nan, in nemi da ka je ka saurara, za ta taimake ka. A zamanin Imam Bukhari, Imam Bukhari ya samu an rubuta littafai gutsu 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 game da abubuwa masu yawa. Misali, akwai littafi Kitabul Iman, akwai littafi Kitabul Ilm, akwai Kitabul Zuhud, akwai tafsir, akwai abubuwa daban-daban. Imam Bukhari sai ga gutsu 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 haka, sai ce, ha, waɗannan littafai, wannan yayi wannan, wannan, me yasa ba za a tattara wani littafi guda ɗaya wanda zai tattaro duk waɗannan abubuwan ba? To amma sai ce in aka yi shi kuma zai zama kayan raƙumi guda. Sai ce to lallai sai a yi shi a taƙaice, kuma a yi shi ingantacce don ya zama ta tabbata maɗauka ce da za ka ɗauka kai tsaye kai aiki. Kun ji tarihin da ya sa Imam Bukhari ya rubuta littafin shi a yadda yake, don haka ya sanya mishi Aljami'u. Aljami'u, matattara, wato ya tattaro duk waɗannan littattafai gutsu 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 gutsu. Kaga littattafan da Imam Bukhari di ya same su an rubuta a zamanin shi. Dubi Kitabul Iman wa ma'alimuhu wa sunanuhu wa istikmaluhu wa darajatuhu wa darajatuhu. Al-Imamu Abu Ubaidin Alqasim ibn Sallami, an haife shi hijira na da 157, ya rasu hijira na da 224. Kaga yanzu wannan yana daga cikin ƙudama'u. In kun fahimci bayani na jiya cewa ƙudama'u su ne waɗanda suka ƙare shekara 100 gaba ɗaya, shi shekara 300 ma bata same shi yana a duniya ba. Ko kun fahimta? To yanzu Imam Bukhari ya samu wannan littafin. Sannan ga wannan Kitabul Iman na Al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba, shi ma malamin shi ne. Shi kuma an haife shi hijira na da 165, ya rasu hijira na da ɗari da ainihin wato 35. Kun ga 235. Kun ga Imam Bukhari ya ga wannan littafin. Sannan Kitabul Ilm na wannan malamin shi ne da yana yawan riwaya ma a ciki. Zaka je yana cewa haddathana Zuhairu ibn Harbin. To Zuhairu dan Harb ya rubuta wannan, Abu Khaisama an-Nasa'i, ba Nasa'i Nasa'i wannan da ka saba ji ba, shi ma dan Nasa din ne. Gashi nan hijira ta 160, ya rasu 234. To yanzu kun ga waɗannan littafai, ka dube su fici fici haka. To haka Ibn al-Mubarak ya rubuta littafi Kitabuz Zuhud, Ibn Jarir Tabari ya rubuta Kitabut Tafsir, ya rubuta tarih. Duk waɗannan ko dai sa'o'in Bukhari.